Shiru tai tana kallonsa tana mamakinsa. Ita da mahaifiyarta, amma kullum sai nuna mata ya fi ta son ta. Ko da yake ita Momi haka take nunawa. Ta fi son shi akan 'ya'yan cikinta, sannan ta fi yarda da shi fiye da kowa da ke cikin gidansu. Sake matso shi ta shige masa jiki har tana gogan jikinsa. Kar ki ɓata min rai, yau zan haɗu da mahaifiyata. Bayan wani lokaci da na ɗauka ban ganta ba. Kar ki ɓata ranki a banza don ba inda zani da ke. Na bar Nawal ɗina. Don tare da ita za mu. Yayi maganar tamkar ba shi yayi ba, ya soma ƙoƙarin fita daga ɗakin. Zama ta a bakin gado ta zuba tagumi tana mamakinsa. Yanzu na sake tabbatar ma kaina cewa baka ƙaunata, Aliyu. Ta faɗa tana nuna ƙirjinta da yatsa. A natse sake tsare ta da ido. Idanunta sun ciko da hawaye, tana rintsa ido sai ga su sha sun zubo. Da kyau, ki kuka sosai, zan fi buƙatar hakan. Wallahi babu abin da nake so kamar na ga wannan. Ya kai yatsan hannunsa ya dangwalo hawayenta. Yana kallo murmushin farin ciki ya bayyana akan fuskarsa. Abin da na fi buƙata ranar farin ciki ya zame maki ranar baƙin ciki. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar ɗakin cikin farin ciki. Yana fitowa direba ya buɗe mashi bayan mota ya shiga suka bar gidan. Motar escort ɗinsa suka saka shi a tsakiya. Kai tsaye hanyar airport suka ɗauka. Daman babu wata Nawal da za shi da ita. Don ya ƙuntata mata ne kawai ya faɗi hakan, kuma gashi ya yi nasara. Akan hanya ya kira Nasir, yana ɗauka ya ce, "Ya aka yi? Ka shirya? Ka biyo da motar ka mu haɗe airport." Kusan a tare suka ƙaraso wurin, suka samu wuri suka yi parking, sannan suka fito. Aliyu ya jingina da mota, Nasir ya ƙaraso kusa da shi. Don Allah abokina, kar ka yi abin da zai ɓata ran Kisna a gaban mahaifiyarta. Ka san tsakanin uwa da ɗa, duk sanda Momi take maka bai kai wanda take wa Kisna ba. A ganin ka ba? Kai ne kake ganin haka, amma a zuciyata ko rantsuwa ne ban yin kafara. Bata fi so na a kanta ba. Idan baka manta ba in tuna maka, a yanzu ma tana samun kulawa ne a wurin Momi. Dan tana ƙarƙashina, da a ƙarƙashin Momi take, da a ƙarƙashin wasu ne wallahi ba za su taɓa haɗuwa ba. Balle maganar fatar baki ta haɗa su. Duk da haka dai kakka yi abin da za a yi Allah wadare. Ta ci darajar mahaifiyarta. Na ji, please a bar maganar nan kawai. A hankali cikin natsuwa fasinjojin da ke cikin jirgi suka fara saukowa ɗaya bayan ɗaya, ciki kuwa har da ahalin Kisna. Momi ce gaba tana taka matattakala hannunta riƙe da na Aryan. Har suka sauko a farfajiyar wajen inda idanunta bai sauka akan kowa ba sai akan Aliyu. Shi ma da sauri ya tura wayar da ke riƙe a hannunsa cikin aljihu. Ya nufo inda take rungume ta a jikinsa. I really miss you, Mommy. Ita ma rungume shi ta yi tare da sakin hannun Aryan. I miss you too, muradina. Sannu da zuwa mamana maganin kukana. Yau waɗana mai tausayina. Yau ina cike da farin ciki. Ni ma haka mamana. Daddy, Aryan ya faɗa yana riƙe masa riga a hankali. Ya saki Momi ya ɗauki Aryan ya rungume shi. Babana, I miss you so much. Tare da kissing ɗin goshinsa ɗaya bayan ɗaya. Ya rungume yaransa sannan ya rungume Samir. Ai na ɗauka ne ba za a yi man sannu da zuwan ba. Ni na isa bayan kai ɗin na daban ne. Zainab, ya aka yi ne? Me wannan ɗan uwan nawa yake baki na ga kin yi bulbul? Dariya suka yi suka jero har wurin mota. Nasir ya durƙusa ƙasa ya gaishe da Momi cikin girmamawa. Ta amsa tana tambayar sa matarsa. Aliyu ya sa hannu ya buɗe wa Momi murfin ƙofa. Yana tsaye ta shiga ta zauna tare da su Arif. Su kuma Samir da Zainab suka shiga motar Nasir suka ɗauki hanyar gida. Hayaniyarsu ce ta fito da Kisna da sauri. Biyu ta dinga taka step tare da ihun murnar ganin mahaifiyanta. Tana faman kiran sunanta, "Momi, Momi." Oyoyo, daidai tsakiyar falo suka haɗe. Ta rungume ta tana sauke lumfashi da ajiyar zuciya. Momi ta ɗaura hannunta a kai tana shafawa cike da matsanancin tausayi. Yarinya ta kallo ɗaya ta yi mata ta san tana cikin tsananin damuwa. Kusan minti 5 suna rungume da juna sannan Kisna ta zara jikinta ta durƙusa. Har ƙasa ta gaishe da ita tana murmushin ganinta. Momi ta miƙar da ita ta sake rungume ta tsaf a jikinta. Ita ma Kisna rungume ta ta yi, Momi ta ci gaba da shafa kanta. Na same ki lafiya ɗiyata? Lafiya ƙalau Momi. Da kyau, Allah ya maki albarka. Amin Momi. Fuskar ta ɗauke da matsanancin farin ciki ta sake rungume mahaifiyarta. Tana jin wani sanyi na ratsa ta. Lallai uwa daban ce a rayuwa. Bata ƙara sanin muhimmancinta ba sai da ta yi nisa da ita. Ita ko Momi tunda ta rungume ɗiyarta, ɗumin jikinta ya tabbatar mata da tana cikin damuwa. Ta zare ta a jikinta a daidai lokacin da hawaye suka cicciko a idanun Kisna. Ta yi saurin zare jikinta ta rungume Anti Zainab. Oyoyo Anti Z, sannun ku da zuwa, kun zo lafiya? Lafiya ƙalau autan Momi, fatan kina lafiya. Lafiya lau nake Anti Z. Momi ta yi shiru ta kasa zama sai kallon bayan Kisna take. Tana son ta sake ganin ta don ta ƙare wa yanayin ta kallo. Sai dai tana juyowa murmushi ta gani kwance akan fuskarta. Momi, ki zauna mana, Aliyu ya faɗa yana so ƙeya. Zama Momi ta yi kamar yadda ya umarce ta. Dukkaninsu suka zauna, Aryan da Arif suka zube a jikin mahaifiyarsu, suna zuba mata surutu. Momi, shine kika gudu kika bar mu ko? Kullum sai ni da Arif mun yi kuka. Ta kalle su tausayin yaranta ya kama ta.
Bata san sadda hawaye ya gangaro mata ba. Ta bar su ne saboda mahaifinsu, gashi bata tsinci komai a zamansu da shi ba, sai tsananin damuwa da baƙin ciki. Allah sarki babana, ban gudu na bakku ba. Na zo wurin daɗin ku ne, amma very soon za mu kasance tare. Kun ji yarana, I love you so much. Do you love me? Yes mommy, suka haɗa baki wurin faɗa. Sannan suka kwanta a jikinta. Ta kai hannuwanta tana shafa masu kai tare da manna masu kiss. Sannan ta miƙe ta shiga kicin, manya-manyan kuloli ta shiga fiddowa. Tana ajiyewa a gabansu tare da plate. Tana faɗin, ranki shi daɗe Hajiya Momi, ga abinci. Momi ta yi dariya tana cewa, yau kuma har da ƙarin girma na samu. Ta yi maganar tana dariya, su ma dariya suka yi gaba ɗaya. Ai dole Momi, kin ma fi ranki shi daɗe ɗin ai. Samir ya janyo kuloli ya ce, bari mu ga irin abincin da ɗan uwana ke ci ya narka ƙiba haka, yayin da ƙanwata ke ramewa. Nan Aliyu ya sha jinin jikinsa. Kisna ta buɗe kulan miya wanda ya ji kayan ƙamshi da soyayyen naman kaza da kuma ƙamshin jelar sa da ke tashi. Sai wani plate da aka jera cake wanda ya ji kayan haɗi. Ya saki murmushin jin daɗi yana cewa, lallai dole ɗan uwana ya narka ƙiba hada wani fresh na musamman. Idan na soma cin abincin nan kan wanda ya riƙe man hannu. Dariya suka saka gaba ɗayansu banda Aliyu da ke wasa da yaransa. Kisna ta miƙe a ranta ta ce, dama yana wani cin abinci ne, mutumin da sai an kai ruwa rana yake ci, shi ma ɗin yana ci yana zagin mutum. Saman kujerar da Momi take zaune ta zauna gefenta, ta ɗaura kanta a saman kafaɗanta. Momi, me za a zubo maki, ko duk abin da na dafa za ki ci? Momi ta ɗan kalle ta. Ai ban ga wurin cin abinci ba, sai na ji dalilin wannan ramar. Ta yi magana can ƙasa-ƙasa ta yadda babu mai ji. Gaskiya ban ji daɗin yadda kika dawo ba. Kin ki kwantar da hankalinki ko har yanzu zuciyanki na wani wurin? Tunda Momi ta soma magana ƙirjinta ke bugawa. Ta yi saurin kawar da damuwarta ta miƙe don ba ta son Momi ta fahimci komai. Cikin sanyin jiki ta shiga zuba mata abinci ta miƙa mata. Sannan ta yi serving kowa har da Aliyu. Bai ce komai ba ya amsa don babu yadda zai yi. Ya soma ci har suka gama, hankalin Momi ya ƙi kwanciya. Tana son jin dalilin ramar Kisna. Haɗa kuloli da plate ɗin da suka yi amfani da shi ta yi, ta bar wurin ta koma kicin. Bayan wasu sa'anni ta dawo, wanda zuwa lokacin Samir da matarsa Zainab da Aliyu da yaransu sun fita zuwa gidan Samir da ke cikin harabar gidan. Kisna ta zauna kusa da Momi ta ɗan kwanta a jikinta. Ta ce, Momi na duk na ga kin yi wani iri, kar ki damu da ramata don babu abin da ke damuna.